Ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Ittaqillaha, ma'ana ka kiyaye dokokin Allah. Haithu ma kunta, a duk inda kake. Wa atbi'is sayyi'atal hasana, ka ringa biyo bayan miyagun ayyukanka da kyawawan ayyuka. A matsayinka na ɗan adam, takan yiwu za a samu kurakurai, mutum ya aikata abin da ba daidai ba. To kada ka zauna akan wannan abin da ba daidai ba ka ci gaba da rayuwa a haka. Ka biyo bayan wannan mummunan da ka yi da aiki na alkhairi. Masalan, ka tuba. Kaga tuba aiki ne mai kyau. Ko a ce ka aikata wasu ayyuka na alkhairai, kada ya zamanto ƙarshen al'amarinka ya zamanto mummunan aiki ne. To tunda baka san ƙarshen al'amarin ba, me ya kamata ka yi? Ka bar miyagun ayyukan, ka yi ta yin ayyukan alkhairi, saboda me? Mutuwan koda ta maka ba zata, ta same ka cikin aikin alkhairi. To idan tsautsayi ya sa kuma ka yi ba daidai din ba, to kar ka yi shiru, ka yi maza ka bi bayan shi da wani aikin alkhairi, sai ya zamanto ya yafe, ya goge maka wancan mummuna. Shi yasa ake son idan ka gama guje-gujenka, ka je gida za ka kwanta, kada kawai ka faɗi ka kwanta, ka yi alwala, kyakkyawan aiki ne mai kankare zunubi. Sannan ka zo shimfiɗarka, ka yi nafila kafin ka kwanta, ka rihe yininka da nafila ko da raka'a biyu ne. In ma ka san kai ba mai tashi ba ne, ka yi shafa'i da wutiri. In ko ka san za ka iya tashi, to ka yi nafilanka na kwanciya, sannan ka zauna ka karanta addu'o'in nan ka shafa. Sannan ka yi addu'o'i wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya mutu a kansu ya yi shahada, in ya tashi kuma wato zai tashi cikin kariyan Allah. Allahumma aslamtu nafsi ilaika wajjahtu wajhi ilaika, zuwa ƙarshe. To kaga sai ya zamanto duka dai ka rufe ayyukanka ne da aikin alkhairi. Kuma gari yana wayewa, kana tashi kuma ka buɗe da sunan Allah. Kuma a fita za ka bar gidan, ka yi nafila raka'a biyu, ka fita da addu'a. Kaga wannan duka rihewa ne da aikin alkhairi. Shi yasa ko majalisa ka zo ka zauna, Annabi ya ce ana tashi ka ce subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Me sunan wannan addu'a? Kafaratul majlis. Kafaratul majlis, abin da zai kankare maka kurakurai da ka aikata marasa kyau a inda ka zauna. Ina fata mun fahimci wannan. Allah ya taimake mu. Wa atbi'i sayyi'atal hasana, ka bi bayan miyagun ayyukanka da kyawawan ayyuka. Tamhuha, kyawawan sai su goge miyagun ayyuka. Saboda haka, wa khaliqin nasa, kuma ka mu'amalanci mutane, ka musu ɗabi'a bi khulqin hasanin, da ɗabi'a mai kyau. Ka mu'amalanci mutane da halaye na gari. Wannan yana daga cikin abin da ake so. Kuma shi ma wannan mu'amalantar mutane da halaye na gari yakan goge kurakuranka, har ma wasu aibubukanka da aka sani, in ka dage wajen aikin alkhairi sai a mance da wannan aibu. Shine Imamu Shafi yake cewa tasattar bir rakha'i fa kullu aibin yughattihi sakha'u. Kai ƙoƙarin ɓoye laifuffukanka da kyaututtuka da alkhairai. Wannan alkhairai da kake a cikin mutane yana ɓoye aibubukan mutum, sai ya zamanto an goge maka ba a gani ba. Allah ya sa mu gane. Ya ce rawahu Imamu Ahmad wa Tirmizi. Imamu Ahmad ya ruwaito shi da Imamu Tirmizi. Malam ya ce haza hadisun azim, wannan hadisi ne mai girma wanda jama'a Rasulullahi fihi, Annabi sallallahu alaihi sallama jama'a fihi Rasulullahi baina haqqillahi wa huquqil ibad. A cikin hadisin Annabi ya hada haƙƙin Allah da kuma haƙoƙin bayi. A cikin Alkur'ani ma Allah ta'ala yakan haɗa haƙoƙinsa da haƙoƙin bayinsa. Yake cewa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, kaga haƙƙin Allah ne. Cewa bil walidaini ihsana, kaga sai ringa zano da haƙoƙin mutane. A nan Annabi ya haɗa haƙƙin Allah da haƙoƙin bayi. Ya ce fa haqqullahi ala ibadihi, haƙƙin Allah akan bayinsa. Ai ku kuna riƙe da matani ne ko?
Kuna riƙe da matani ne a hannunku ba? Ok, to ai an ce na 17 ne, ba komi, mu je, haka ya kamata a yi. Allah ya sa za mu maimaita. Na? Eh, ni ma na 20 ne na ce maka aiko? Yau da ya gaya mun ma na ce na 20 nake tsammani. To ba komi, mu je, haka ya kamata a yi. To saboda haka wasu za su amfana. Yauwa, saboda haka ya ce a nan Annabi ya haɗa haƙƙin Allah Ta'ala da kuma haƙƙin wato bayi a cikin wannan hadisi. Sai ya ce fa haqqullahi ala ibadihi, haƙƙin Allah akan bayinsa, an yattaquhu, shine su kiyaye dokokinsa. Kowa ya ringa jin haƙƙi ne na Allah a kansa ya kiyaye dokar Allah. Haƙƙi ne a kaina in kiyaye dokar Allah, haƙƙi ne a kanka ka kiyaye dokar Allah. An yattaquhu, ma'ana su kiyaye dokansa. Shi yasa ya ce ittaqillaha haisu ma kunta. An yattaquhu haqqa tuqatihi, su ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa. Fayattaqu sukhtahu, kuma su ji tsoron fushin Allah. Wa azabahu, kuma su ji tsoron azabar Allah. Bijtinabil manhiyati, ta hanyar nisantan dukkan abin da Allah ya hana. An fahimta ko? Wa ada'il wajibati, da kuma yin abin da Allah ya ɗaura maka na wajibi. Abin da zai sa ka nisantar da kanka da fushin Allah shine nisantan abin da Allah ya hana ka. Abin da zai sa ka samu yardan Allah, aikata abin da Allah ya ce ka aikata. To aikatawan zai kusantar da kai daga rahamar Allah. Nisantan abin da Allah ya ce a bari ma zai kusantar da kai daga rahamar Allah. Hakanan aikata abin da Allah ya hana zai jawo ka zuwa ga azabar Allah. Barin abin da Allah ya ce kai kuma zai kawo ka shi ma zuwa ga azabar Allah. Saboda haka yana daga cikin haƙƙin Allah akan bayi mu kiyayi Allah Ta'ala matuƙar kiyaye shi. Shi yasa ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa. Ma'ana kuma tsoro shine kiyaye dokokinsa. Saboda haka sai ya ce wa hazihi wasiya, wannan wasiyar ta cewa mu ji tsoron Allah, hiya wasiyatullahi lil awwalina wal akhirin, ita ce wasiyan da Allah ya wa mutanen farko da mutanen ƙarshe. Wa wasiyatu kulli rasulin liqaumihi, kuma ita ce wasiyar da kowane annabi ya wa mutanensa. An yaqulu, wato an yaqula i'budullaha wattaqu, ya ce ku bautawa Allah ku kiyaye dokokinsa. Allah ya ce wa laqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Mun yi wasiya ga mutanen da suka gabace ku, wanda muka ba su a gabaninku, da wanda suke wato wa laqad wasaina allazina utul kitaba, wanda aka ba su littafi, min qablikum, gabaninku, wa iyyakum, da ku kanku, an ittaqullah, ku kiyaye dokokin Allah. Shine kalmar ittaqillah. Ana cewa ka ji tsoron Allah, abin da ake nufi da jin tsoron Allah shine kiyaye abin da ya saka. Shi yasa idan mutum baya kiyaye abin da aka ce ya kiyaye, ba mai tsoron Allah ba ne. Tsoron Allah shine kiyaye abin da Allah ya ce a kiyaye, yin abin da ya ce a yi, barin abin da ya ce a bari. Ina fata an gane. Malam ya ce wa kad zakara Allahu khisalu taqwa, Allah Ta'ala ya ambaci khisalat taqwa, ababen da ke nuna takawa, in ka yi su ka zama mai tsoron Allah. A cikin wata doguwar aya a cikin Suratul Baqara, aya ta 187 da 77, Allah ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Ba wai kawai kun zama masu imani, kun zama masu takawa, kun zama mutanen kirki ba kawai. An tuwallu wujuhakum, dan kun fuskantar da fuskokinku, qibala al-mashriqi wal maghribi, kun ni salloli. A walakin albirra man amana billah. Wanda ake cewa mai mutumin kirki shine wanda ya imani da Allah.
Yayi imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar kiyama, wal mala'ikati, ya gaskanta mala'ikun Allah, yayi imani da su, wal kitabi, ya yarda da littattafan Allah, yayi imani da su, wan nabiyina, ya gaskanta annabawan Allah, ya yarda da su, wa atal mala, ya ba da dukiyansa, ala hubbihi, akan yana son dukiyar, ba baya so ba, zawil qurba wal yatama, ga makusanta da marayu, wal miskina, da miskinai, wa ibn sabili, da matafiya da guzurinsu ya kare, wasa'ilina, da wanda ya shiga matsala ya zo ya faɗi damuwarsa, wa firrikabi, da kuma ‘yan tabayi. Allah ya ce wa aqama salata, kuma ya tsaida sallah, wa ata zakata, ya ba da zakka, wal mufuna bi ahadihim idza ahadu, masu cika alkawali in sun ɗauka, wasabirina fil ba'sa'i, da masu haƙuri a cikin talauci, cikin wahala, wadarra'i, da haƙuri da rashin lafiya da cututtuka, wahinal ba'as, da wanda suke haƙuri a filin daga, a gurin yaƙi. Wanda suka haɗa wannan sifofin, Allah ya ce ula'ika alladhina sadaku, wannan su ne masu gaskiya, wa ula'ika humul muttaquna, kuma su ne masu takawa. Da aka ce ittaqillaha haisu ma kunta, da aka ce ka zama mai tsoron Allah a duk inda kake, kenan ka tara wannan sifofin: ka yi imani da Allah, ka yi imani da manzannin Allah, ka yi imani da mala'ikun Allah, ka yi imani da littattafan Allah, ka yi imani da ranar kiyama, kana ciyar da dukiyanka fi sabilillah, kana taimakon 'yan uwanka na kusa, kana taimakon miskinai, kana taimakon marayu, kana taimakon matafiya, kana taimakon wanda ya matsu ya zo ya tambaye ka, kana taimakon, wato kana 'yan bayi, ma'ana kana 'yanta bayi, kana tsaye da sallah, kana ba da zakka, kana cika alkawali, kana haƙuri da talauci, kana haƙuri da cututtuka, sannan kuma kana haƙuri a filin daga. In ka tara sifan nan, sai a ce maka kana da gaskiya kuma kai mai tsoron Allah ne. Allah ka samu daga cikinsu. A wata ayan a Suratu Ali Imrana, aya ta 133, Allah ya ce wa sari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi rige-rige wajen neman gafara a wajen Ubangijinku, wa jannatin, da neman aljanna wanda faɗinta ardu has samawati wal ardu, ta kai sammai da kasai. Allah ya ce uiddat lil muttaqin, an tanada ne dan masu kiyaye dokokin Allah. Da Annabi ya ce ittaqillaha ɗin nan, an aje ne dan masu yin takawa a duk inda suke. Summa zakhara khisala taqwa, sai ya ambaci menene in kayi zaka zama cikin ka kiyaye dokokin Allah. Sai ce allazina yunfiquna fi sarra'i, su ne masu ciyarwa a cikin kwanciyar hankali. Yana zaman lafiya, ana zaman lafiya, zai ɗauki dukiyan shi ya ba da fi sabilillahi saboda akwai wadata. Wadarra, yana cikin rashi ko ba shi da, yana cikin wani hali, kuma zai ɗauki dukiyar shi ya taimaka fi sabilillah. Wal kadhimin al gaiza, kuma suna haɗiye fushinsu. Ana ɓata musu rai sai su yahe, sai su yi haƙuri dan Allah kuma. Ba wai kawai dan sun gaza ko dan suna jin kunyan ka, dan neman yardan Allah. Allah ya ce wal afina anin nasi, masu yafewa mutane. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. To wannan sifa ce ta masu takawa wanda Annabi ya ce ittaqillaha haisu ma kunta. Allah ta'ala ya siffanta masu takawa da wasu ababe na usulul iman, ababen da su ne asalin imani. In baka da su, baka da cikakken imani. Ingantacciyar aƙida, ayyuka na zahiri da na baɗini, sauke haƙoƙi na Allah cikin ibada ta gangan jiki da ibadar dukiya, da haƙuri a cikin tsanani, da haƙuri a cikin halin rashin lafiya, da haƙuri da talauci, da kuma yafiya ga mutane, da kuma ɗaukan cutarwa daga mutane, ka zama mai haƙuri in an maka ba daidai ba, da kuma kyautatawa bayin Allah, da kuma rige-rige wajen aikata aikin alkhairi. Sannan kuma in aka aikata ba daidai ba, sai a yi maza a tuba. Wallazina iza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha. In suka aikata alfasha ko suka yi abin da ba daidai ba, sai su tuna Allah, sai su yi maza sai su tuba. Allah ya ce sai su ne istighfari, su mai da al'amarin su zuwa ga Allah. Hakanan a cikin hadisin Annabi ya yi wasiya da alazimci tsoron Allah a ko'ina, haisu ma kunta, haisu ma kana abdu, a duk inda kake, fi kulli waqtin wa fi kulli makan, a kowane zamani, cikin dare, kai kadai, gaban jama'a, ya zamanto ka lazimci tsoron Allah a cikin kowane hali, a halin da ka samu kanka.
Kana da bukatan takawa domin ita ce abin da ba wanda ya isa ya wadatu daga barinta. Ina fata an gane. Annabi ya ce ittaqillaha haisu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda kake, ka lazimci takawa a kowane irin hali, kada ka yi ƙasa a gwiwa. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, sannan ya yi umarni da cewa dan mutum ya tabbatar da takawa, ya sauke, ya zama mai takawa, to ya zama yana da abin da yake kankare masa zunubai. Domin idan zunubai suka taru suka yi nauyi, sukan hana mutum ya bi Allah, sukan ƙara tura mutum zuwa cikin sabon Allah, suna sa zuciya ta yi baƙi. Allah ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. In zunubai suka yi yawa sai su hana ka bin Allah. To don haka ake so ka yawaita tuba da istighfari, ka kawo abubuwan da za su kankare maka zunubanka. Shi yasa sai Annabi ya ce wa atbi'il hasanata sayyi'a. Me yake kawo wannan? Annabi ya ce ka bi bayan miyagun ayyukanka da kyawawan ayyuka. Wa atbi'is sayyi'atal hasana. Menene hasana? Malamai suka ce ismun jami'un li kulli ma yuqarribu ila Allah. In aka ce hasana, suna ne na duk abin da zai kusantar da mutum zuwa ga Allah. Duk abin da zai gyara alaƙarka da Allah sunan shi hasana. Ina fata an gane. A dunkule ka ɗauka duk abin da ka san in kayi Allah zai so ya yadda da kai, ya ƙara kusanta ka da Allah, a kankare ma zunubi ko a rubuta masa maka lada, sunansa hasana. Karkare na shi. Shi yasa Annabi ya ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay, kar a rena alkhairi kwata kwata. Wa min alhasanat, yana daga cikin ayyuka na ƙwarai da ake so mutum yayi, wato wanda zai taimake shi wajen kankare masa zunubai, akwai at-tauba, tuba. Ba abin da ya kai tuba, yan uwa, domin laifi ne kake yi. Tuba shine, in aka ce tuba, me tuba? Barin aikata abin da ba shi da kyau a lokacin da ka ji labarin ba kyau, da niyyar ba za ka sake komawa irin wannan aikin ba a cikin rayuwarka. Sannan ka yi nadama na damma da ka sani ba ka yi ba. Wannan kaga ya kumshi manya-manyan abubuwa. To idan mutum ya yi wannan, ya ɗauki hanyar da za a kankare masa zunubinsa. Yana daga cikin ababe da suke kafarat yawaita tuba, shine ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah da neman yafiya a gurin Allah da ambaton laifinka a zuciyarka, ka ringa jin kai mai laifi ne, kamar yadda ya zo a cikin addu'an sayyidul istighfar, shugaban istighfari. Me kake cewa? Wa abu'u laka bi zambi, Allah na tabbatar da ni mai laifi ne, na tabbata Allah na yi laifi, ni mai zunubi ne. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, na zalunci kaina. To don haka sai ka yi abin nan, ka tuba, ka mayar da al'amarinka zuwa ga Allah, ka nemi gafara a gurin Allah. To wannan yana cikin abin da yake kankare zunubi. Yana daga cikin da abin da ya ce Annabi ya ce wa atibi sayyi'atal hasana, ka biyo bayan mummuna da kyakkyawa. In aka maka mummuna, to kai ka yi kyakkyawa, kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idza alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Sai dai akwai wahala, wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Allah ta'ala ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, mugun aiki da kyakkyawan aiki ba su yin daidai. Idfa billati hiya ahsan, in aka maka mara kyau ture shi da kyakkyawa, ko kai kai mara kyau ture shi da kyakkyawa. In ko mutum ya maka mummuna kai ka mishi kyakkyawa, haka kake mu'amalantan shi, wallahi fa izal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim, makiyinka sai ya komo ya zama masoyinka. Dan mi? Dan kai kana masa hali na ƙwarai. Ɗabi'a ce ta ɗan adam, yana son mai kyautata masa kuma yana ƙin mai cutata masa. Duk haƙuri na In na ji labarin kai mai kushe ni ne, mai zagi na, wallahi ba zai yi in ƙaunace ka ba, zuciya ba za ta yarda ba. Ko ba haka ba ne? Kai mai cutar da ni ne, zuciya ba za ta yarda in so ka ba. Amma kai mai faɗan alkhairi ne a kaina, kai mai yi min alkhairai ne, sai in ji zuciyata tana kusantar ka, tana neman yardar ka. Ba haka ba ne? Me yasa zaka ga 'ya'ya suna da alaka da iyayensu matuka? Dan kai ɗawainiyarsu, ka ɗauki rayuwarsu, ka kuma damu da su. In ba su da lahiya ka kai su asibiti, in sun buƙaci ka za ka musu. Wannan abin yasa suke son ka fiye da kowa. Inda a ce kai ma baka zuwa gidan sai a shekara ɗaya ko a shekara 2, ba abin da kake musu, ba za su damu da kai sosai ba kamar yanda inda akwai wani a gidan za su shaku da shi. Me yasa an ka ba da ɗanka riko zai fi shakuwa da wanda suka riƙe shi fiye da kai? Don suna kyautata masa. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, ina fata an gane. To ya zamanto mu biyo bayan mummuna da kyakkyawa. Wannan yana cikin hasanat, da kuma ihsani zuwa ga mutane, da kuma yafewa mutane kurakuransu, sannan kuma da ƙoƙarin magancewa mutane duk wata damuwa ta da ta sauka a kansu. In ka ga wani cikin ƙunci, ka masa maganin wannan damuwar, ka masa wannan maganin wannan damuwar gwargwadon abin da za ka iya. Kuma kar ka gira sai ya zo ya nema, a kai ka gani da idonka, kafin ya nema ka magance mishi wannan matsala. Ko ba haka ba? Irin wannan alkhairai ne wanda suke da amfani. Na ga wani abu da ya burge ni kwanan nan, wata iska da aka yi, katangan wani, katangar shi ta kwanta, gashi da iyalinsa a fili. Wani bawan Allah yana wucewa da motar shi sai ya tsaya, ya sauke madubi, ya duba, ya duba, ya kalli yanayin gidan, masu ƙaramin ƙarfi ne. Bai magana ba, ya wuce. Can an jima sai aka ga ya zo da zana a lodi a saman motar sun kai 10. Ya yi sallama ya yi a gidan, kuma ya fito wasu 'yan canji, ya ce wannan a sayo karauki a gyara wannan gurin kafin a samu daman tadawa. Da Allah bai taimaka musu ba? Mu duka sai da muka yi addu'a da muka gani, muka yi mishi addu'a. Bai mana magana ba, ba masa magana ba, kawai muna tsinkaya yayi abin ya tafiyarsa. Kuma wallahi mun sani bai da alaka da masu gurin. To ire-iren waɗannan shine tafrijul kurabat, fidda mutane a cikin damuwa, wa taysiri alal mu'sirin, da sauƙaƙa ma wanda yake cikin kunci, wa izalati darari, da kawar da cuta ga wanda wata cuta ta same shi, da kawar da wahala ga wanda wata mu'amala wata wahala ta same shi. To in kana yin wannan, dukkan zunubanka ana kankare maka su. Allah ya ce innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Ha, kun manta wata mace kare ta gani cikin kunci ta taimake shi, aka ce an bata aljanna saboda kare. Innal hasanat yuzhibna sayyi'at. Ya zo a cikin hadisi, annabi ya ce sallah lokaci 5 da mutum zai yi suna cikin hasanat wanda suke kankare zunubai. Da haka idan ka zo ka yi sallan azahar, an kankare ma abin da ka aikata tsakanin asuba zuwa azahar in ka nisanci kaba'ira. In ka yi la'asar, an kankare ma abin da ke tsakanin azahar da la'asar in ka nisanci kaba'ira. An fahimta ko? Waɗannan sallolin suna kankare wato laifuffuka in an nisanci kaba'ira. Haka nan juma'a zuwa juma'a, haka Ramadan zuwa Ramadan, dukkaninsu mukaffiratun lima bainahum, suna kankare abin da ke tsakankanin su in an nisanci kaba'ira. To saboda haka annabi ya ce wa atbi sayyi'atal hasana, ka bi bayan miyagun ayyuka da kyawawan ayyuka. Ya ce wa khaliqin nasa bi khulqin hasanin, kuma ka mu'amalanci mutane da ɗabi'a ta gari. To menene ɗabi'a ta gari? Mafi girma na kyakkyawan hali shine ka kame cutanka daga barin mutane. Karka cuci kowa, kar ka zagi kowa, kar ka ɓata kowa, kar ka aibanta kowa, ka kame cutarwanka daga barin mutane. Wannan ɗabi'a mai kyau kenan, mafi girma a ciki, yanda ba wanda zai ce ka masa kaza. In ka yi akan kuskure kuma za ka ba shi haƙuri, tunda kai ba masumi ba ne, hakan tana iya faruwa. Haka ne ko? To ya zamanto kada ka cutar da kowa a cikin dukkan al'amuranka. Wannan yana daga cikin abin da ake buƙata.
Sannan kuma kada ka cutar da wanda ya cutar da kai. Kai baka cutar da kowa ba, to sai wani ya cutar da kai, wanda ya cutar da kai din ma ka yafe masa. Yana daga cikin ɗabi'u na ƙwarai wanda Allah ya ce ba masu iyawa sai manyan mutane, sai masu babban rabo. Sannan ka mu'amalanci mutane da hali na ƙwarai cikin magana ko na aiki. Ina fata an gane. Ka mu'amalanci mutane da ɗabi'a ta ƙwarai, kamar irin haɗiye fushi, haƙuri, kada ka ma kowa tsawa, kada ka ɗaure musu fuska, kada ka musu baƙar magana, bal ka gaya musu magana mai daɗi, ka gaya musu magana mai sauƙi, ka ebe musu kewa a majalisa. In baka nan a ce kai wane yau baya nan, da an samu kaza, ko da ya kawo kaza, ko da ya magance kaza, ko da ya faɗi kaza. Ya zamanto mutane suna samun alkhairinka. Ka zamanto mai shigar da farin ciki cikin zukatan mutane. Wannan yana cikin ɗabi'u na ƙwarai, shigar da farin ciki a zukatan mutane. Ka zamanto mai wasa da dariya a cikin jama'a, sai dai kar ya yi oba. Ana so mutum ya zama mai raha, hada ɗan tsokana tsokana ma cikin jama'a, a yi dariya babu laifi, amma kar ya yi yawa. Malamai suka ce wasa da dariya a cikin mutane kamar gishiri ne a miya. In babu miyan ba ta daɗi, haka ne? In yayi yawa fa ba ta kuma daɗi, har yanzu ba ta ciwa. To haka mu'amala abin nan wasa da dariya ke, kada ka wuce oba. In ka cika surutu to za ka yi ƙarya, za ka yi ƙarya, za ka iya faɗin wani abin da ba daidai ba, ko kuma kana so kawai kai abin da za a yi dariya, to wannan kuma ba sifa ba ce da Allah yake so. Amma dai ka zamanto in ka ga ana cikin damuwa to za ka kawo sauƙi. An fahimta ko? Haka ya kamata. Allah ta'ala ya ganar da mu. Ka zama mai shigar da farin ciki cikin mutane. Yana daga cikin ɗabi'u na ƙwarai ka mu'amalanci kowa irin mu'amalar da ta dace da shi. An gane ko? Ba kowa ake wa irin mu'amalan kowa ba. Yanzu idan ka gamu da abokinka wanda sa'anka ne, warinka ne, kilas ɗinka ne, kana ɗaga hannu ya ɗago ka buga mishi, sai ya ji ba komi a ranka, shi ma ba komi a ran shi. Haka ne ko? Sai ku yi wasa da dariya. Don me? Yanzu abin da kai mishi yana daidai da shi da kai. Haka ne? Kuna gamawa da shi da ka juya ga Baba Idi a bayanka, sai ka sake ɗagowa. Ya yi daidai? Bai daidai ba, ba gurinsa ba ne. Ina fata kun gane. To kenan za ka mu'amalanci kowa da irin yadda za ka mu'amalance shi. Yadda za ka ga ɗanka ka ce kai yaka, haka za ka wa malaminka ko babanka ko sirikinka ko kawunka? Ba haka ba ne. Kenan yana daga cikin ɗabi'u na ƙwarai, ka iya yadda za ka yi magana da babba, ka iya yadda za ka yi magana da ƙarami, ka iya yadda za ka tafi da sa'anka, za ka yi haƙuri da wani, za ka wa wani faɗa, za ka yadda wani ya maka faɗa. Wannan yana cikin ɗabi'u na ƙwarai. Allah ta'ala ya samu gane. Ka mu'amalanci kowa da yadda ya dace da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyakkyawan hali, ba wanda ya kai shi kyakkyawan hali. Shi yasa Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana kan wasu ɗabi'u na ƙwarai. Shi kuma da kanshi ya ce innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq, an turo ni ne in koyawa mutane kyawawan ɗabi'u. To rayuwar annabi kyakkyawan ɗabi'a ce. To wannan shine abin da hadisin yake nufi da ittaqillaha haisu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda kake. Wa atbi'i sayyi'atal hasana, ka biyo bayan kyakkyawan mummuna da kyakkyawan aiki. Sannan wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ka mu'amalanci mutane da ɗabi'a ta ƙwarai. Allah ya sa mu gane. Alhadisu saminu ashara, hadisi na 18. An Abdullahi bin Umara, daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah kara musu yarda, ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, az-zulmu zulumatun yawmal qiyama, zalimci duhu ne, dufai ne ranar kiyama. Zalimci duhu ne kan duhu ranar kiyama. Zulumatun, zalimci duhu ne ranar kiyama. Muttafaqun alai. Ma'ana mu nisanci zalunci. Duk wanda ya zalunci ya jefa kansa cikin duhu, a ranar kiyama zai sha wahala.
Zalunci ta kowane irin hali. Ka nisanci zalunci tsakaninka da Allah ko tsakaninka da bayin Allah. Akwai zalunci cikin haƙƙin Allah, akwai zalunci cikin haƙƙin bayin Allah. Wannan hadisin, ‘yan uwa, yana mana gargaɗi ne akan zalunci, kuma yana kwaɗaitar da mu da mu zama muna da kishiyan zalunci, shine mai adalci, mu zamanto adalai. Saboda haka shari'ar Allah gaba ɗayanta adalci ce, kuma tana umarni da adalci, kuma tana hana zalunci. Allah ya ce, "Kul amara rabbi bil qist." Allah yana umarni da adalci, Suratul Arafi aya ta 29. Allah yana umarni da mi? Adalci. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Allah yana umarni da adalci. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, waɗannan suna da aminci a gurin Allah kuma shiryayyu ne. Don haka yana daga cikin usulul iman, ko kuma shi usulul iman ɗin da furu ɗinsa gaba ɗaya, zahirin imani da baɗininsa dukkaninsu adalci ne, kishiyan haka kuma zalunci ne. Don haka adalci mafi girma asalin shi shine al'itirafu wal ikhlasu, wato wa ikhlasu tauhid lillah. Asalin adalci, tushen adalci shine tsarkake Allah ta'ala da bauta, dan shi ya halicce ka, kai ɗin mulki mallakansa ne, ranka mallakansa ne, ƙasar da kake takawa tashi ce, iskan da kake shaƙa, ruwan da kake sha, duk wani abu da kake takama da shi na Allah ne. Ni'imomi ya maka wanda ba su da iyaka, wanda ba su irguwa, kuma ya ce a bauta masa shi kaɗai, kar a gama shi da kowa. Zalunci mafi girma shine ka bauta ma wani tare da Allah. Zalunci mafi girma kenan, ka bauta ma wani tare da Allah. Don haka adalci mafi girma tsarkake Allah, imani da Allah ta'ala da sifofinsa, imani da Allah ta'ala akan sunayensa, tsarkake addininka, ibadarka gaba ɗaya ga Allah. Wannan shine adalci mafi girma. Zalunci mafi girma kuma shine kawa Allah shirka. Allah ce, "Inna shirka la zulmun azim." Lalle shirka zalunci ce mai girma, a Suratul Luqman aya ta 13. Zalunci ne mai girma ka haɗa Allah da wani. To kenan in muka fahimci wannan, mai adalci shine ka ajiye komai a inda ya dace da shi. Shine adalci, aje komai inda ya dace da shi, sauke dukkan wasu haƙoƙi da wajibai da suke kanka. Zalunci kuma shine kishiyan haka, rashin sauke haƙoƙi da ke kanka, rashin aje komai a inda ya dace da shi, wannan zalunci ne. Ina fata an gane. Don haka haƙƙin Allah akan bayi na farko su san sa, su san Allah farin sani. Ya za a yi ka san Allah? Karatu, a nemi ilimi, a karanta littafin aƙida, a yi tambaya a ƙarƙashin malamai na sunna, a samu ilimin addini. Ka san Allah farin sani, ka bauta mishi. Ya zo a hadisul qudus ya ce, "Fa'arifuni qabla an ta'budu." Ku san ni tun kafin ku bauta mu. Ka san Allah farin sani wa Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ka bauta masa shi kadai, kada ka gama shi da kowa. Sannan kuma ka yi ƙoƙarin wato ka tsaya akan usulul iman da kuma shari'o'i na musulunci, kaman tsaye da sallah, kaman ba da zakka, kaman azumin watan Ramadan, aikin haji, jihadi fi sabilillahi, gaskiya cikin magana da aiki, attawasu bil haqqi, wasici da gaskiya, attawasu bis sabr, wasici da haƙuri. Ka tsayu akan haka. Wannan yana daga cikin adalci da ake buƙata a gurinka. Yana daga cikin zalunci al-ikhlalu bi shay min zalika, wato daga cikin wannan, wato ka yi wasa da ɗaya, bi shay'in min zalika, ka yi wasa, al-ikhlalu bi shay'in min zalika, tozarta wani haƙƙi cikin waɗannan, cikin haƙoƙin nan da muka ambata na sallah, azumi, zakka, haƙƙin Allah da sauransu. Wannan yana cikin zalunci mafi girma.
Yana daga cikin adalci tsarewa Annabi haƙoƙinsa na imani da shi, na ƙaunarsa, na gabatar da shi akan duk abin da ranka yake so, akan bayi gaba ɗaya, yi masa ɗa'a, girmama shi, ƙaunarsa a cikin dukkan al'amurra. Yana daga cikin adalcin da ake so ka yi, da aka ce maka ka nisanci zalunci. Yana daga cikin adalci da shari'a ta ɗaura mana, wato yana daga cikin adalci girmama Annabi. Yana daga cikin kuma mutum ya zama azzalimi, a ga yana tauye haƙƙin Annabi, yana fifita wani akan manzon Allah. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Suratu Tauba aya ta 62. Ya zamanto Allah da manzonsa su kake fifitawa akan kowa inda kai mai imani ne na gaskiya. To saboda haka wasa da haƙƙin Annabi zalunci ne. In kaga mutum yana bidi'a, azzalimi ne, dan ga ya bar Annabi ya kama wani. Saboda Annabi shi fi cancanta abi a so fiye da kanka, fiye da iyaye, fiye da 'ya'ya, fiye da dukiya, fiye da komai. Yana daga cikin adalcin da aka umarce ka, ka zama mai biyayya ga uwaye. Adalci ne a ga kanawa iyaye biyayya, ka nisanci zalunci kenan. Tozarta haƙƙin uwaye zalunci ne. A same ka da silatul arhami, sada zumunci, wa ada'u huquqil ashabi, kuma aga kana ba sauke haƙƙin abokanai wanda Allah ta'ala ya sa kana tare da su. Duk wanda ya wasa da wannan, to shi azzalimi ne. Ina fata an gane. Saboda haka zalunci nau'i nau'i ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hudubansa, ya ce: "Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haramun ka hurmati yawmikum haza." Lalle mutuncinku, jininku, dukiyarku haramun ne, kada wani ya taɓa mutuncin wani ko dukiyar wani ko jinin wani. Kamar yadda wannan ranar take da alfarma mai girma, haka jininku yake da alfarma a wannan watan mai alfarma, a wannan garin mai alfarma, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka zalunci da kowane irin nau'insa duhu ne ranar tashin alkiyama, zai zama bala'i akan mai aikata shi ranar kiyama. Allah ka kare mu da zalunci kowane iri. Adalci kuma haske ne ga mai aikata shi ranar kiyama. Allah ya ce: "Yawma taral mu'minina wal mu'minat nuruhum yas'a, yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim bushrakum al yawma jannatin tajri min tahtiha al anhar." Ranan da Allah zai cewa masu imani maza da mata, albishirinku, haske yana gudana gaba gare su da baya gare su. Allah ce ku shiga gidan aljanna, a Suratu Tahrim aya ta 12. Saboda haka lalle mu zamanto adalai. Allah ta'ala ya haramta zalunci a kansa, kuma ya sanya mu ma ya zamanto haramun ne a tsakankaninmu. Annabi ya ce fala tazalamu, kada Allah ya ce fala tazalamu, kada ku yi zalunci. Allah ya hana zalunci. Allah ya ganar da mu. Saboda haka zalunci malamai suka ce kashi uku ne. Akwai nau'in zaluncin da Allah baya gafartawa, kamar shirka da Allah. Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, kuma shirka zalunci ne, inna shirka la zulmun azim. Akwai nau'in da Allah ta'ala baya barinsa, ba baya gafartawa ba, aka ce baya barinsa, shine kamar mi zaluntan bayi haƙoƙinsu. Allah ba zai bari ba sai an maida ma kowa haƙƙinsa. Bayan an mayar da haƙƙin, ai ka yi laifi tun da Allah ya hana ko ka aikata, to in ya ga dama sai ya gafarta maka, amma sai ya mayar da wa mai haƙƙi haƙƙinsa. In ya ga dama sai ya yafe maka. Akwai nau'in da yana ƙarƙashin mashi'an Allah. In Allah ya ga dama ya yi ukuba, in Allah ya ga dama ya bari, kamar sauran zunubai wanda za ka yi tsakaninka da Allah ba tare da ka shiga haƙƙin wani ba. An fahimta ko? Ba tare da ka taɓa mutuncin wani ko dukiyan wani ko jinin wani ba. To wannan kai da Allah ne, in Allah ya ga dama ya yafe maka. Yu'azibu man yasha wa yaghfiru man yasha. In tu'azibuhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Allah ya samu gane. Al hadisu tasi'u ashara, hadisi na 19. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hadisi na 19.
Annabi ya ce, unzuru ila man asfala minkum, ila man huwa asfala minkum. A rayuwa kullum ku ringa duban wanda yake ƙasa da ku. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum, ku daina duba zuwa ga wanda yake sama da ku. Duba zuwa ga na sama da ku ko kuma na ƙasa da ku, fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallah, shine zai sa ba za ku raina ni'imar Allah alaikum akan ku ba. In kana kallon na ƙasa da kai, ba ruwanka da na sama, to ba za ka raina ni'imar Allah ba. Amma idan kullum ba ruwanka da na ƙasa da kai, kai na sama kake kallo, to kullum sai ka ringa ganin kai Allah bai maka komai ba. Haka ne ko? Wanda kuma Allah ya maka komai, lafiyan nan da gare ka, lafiyar ka kalau ta isa. Wani yana can ba shi da lahiya, a asibiti a kwance. Lokacin da ka ga dama za ka je ka kwanta ka yi bacci, wani sai an masa allura ko an ba shi magani. Wani kuma kwana zai yana kuka saboda ciwo da yake ji. Kenan Allah ya baka ni'ima. Za ka je ka shiga gidanka ka ɗaura sange a kan katifarka, wani bayi da katifar, bayi da sangen. To saboda haka kullum ka ringa tunanin kai ma fa Allah ya maka ni'imomin da bai ma wasu ba. Wane yana da gida, yana da mota, to amma kuma kar ka manta kai ma da ƙafafuwanka biyu kake tahiya, wani ba shi da ƙafafuwa. Kana gani da idanuwanka, wani ba shi da idanuwa. Ko ba haka ba ne? Duk wata ni'ima da zaka tuna, ka tuna Allah ya maka wato ni'imar da bai ma wani ba. To wannan sai ya sa ka gode wa Allah. Wannan wasiya ce mai girma, kalma ce shafiya wafiya, kalma mai amfani daga Annabi. Fa haza yadullu ala hassi ala alhassi ala shukrillahi. Wannan yana nuna muwa Allah ta'ala godiya bil itirafi bi ni'amihi, kuma mu yi itirafi da ni'iman Allah, ma'ana mu yarda Allah ya mana ni'ima. Wata haddusu biha, kuma mu faɗa, mu bayyana cewa lalle Allah ya mana ni'ima. Idan abin da ake buƙata a faɗa din, ka ce alhamdulillah, kawa Allah godiya. Za ka samu mutane suna raki na rayuwa da yanayin da ake ciki, amma idan ka karewa mutum kallo a rayuwarsa, babu abin da ya kamata ya raki. Wane yanzu rakin nan da kake yi, da Allah da sahi baka karya ba? Zai ce maka an karya. Da rana baka ci abinci ba? Zai ce ma ya ci. Da marece baka ci ba? Na ci. To me abin a wunin jiya akwai lokaci guda da baka samu abin da ka ci ba? Zai ce ma babu. Ka rasa sutura? A'a. Kana zaune a gidanka cikin rufin asiri, kana da imani da Allah, me abin raki? Annabi ya ce, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, duk wanda ya wayi gari da imani a zuciyarsa, abin nan aminan ma'ana yana cikin aminci a inda yake zaune, kuma musulmi da imaninsa, mu'afan fi badani, jikinsa lafiya kalau, inda hukutu yaumihi, kuma yana da abin da zai ci yau. Annabi ya ce, wallahi fa ka annama hizat lahu duniya wa hazafiriha, kamar an tara mishi duniya ne da kawarta. To gaya min, duk abin da ka mallaka, miye za ka yi da ya wuce abin da kana zaune lafiya, kana da jikinka lafiya, kana da abin da za ka ci? Gaya min, in mi ka mallaka, me za ka yi da ya wuce wannan? Akwai? Ka tashi lahiya kalau, kana cikin kwanciyar hankali da imaninka, kana da abin da za ka ci, haka ne? Amma kana da abin da za ka ci a yau, kuma Allah yarda gobe ma haka za ka tashi za ka samu, jibi ma haka za ka tashi. Me bambanci da wanda ya tara? Ku gaya mun bambanci. Shi wanda ya tara zai ci limki biyu ne, ya isa? Zai fito da kumfule biyu a wuyansa ne? Zai fito da hula biyu ne? Shi ma yadda ka yin nan shi ne zai. Shi yana jin ya tara ya aje, kai kuma kana jin kana da shi a gurin Allah. Me bambancin? Ganewa ne ba mu ba, wallahi muke shan wahala. Allah ya ganar da mu. Annabi ya ce duk wanda ya samu wannan, faka annama hizat lahu duniya, kamar an tattara mishi duniya ne da kuma kawarta baki ɗaya, da kawar duniya baki ɗaya.
Wannan ni'ima ce mai girma. Sannan idan Allah ya mana ni'ima, mu godewa Allah da wannan ni'imar. Wato godewa Allah dalili ne na samun ƙari. In shakartum la azidannakum. In kuka gode, Allah ya ce zan ƙara muku. In Allah ya baka, kawa Allah ta'ala godiya. Godewa Allah kuma shine yin abin da Allah yake so da wannan ni'imar, ajiye ta inda Allah ta'ala ya yarda ajiye ta. Annabi sallallahu alaihi sallama wato ya yi shiryarwa mai ban mamaki a cikin wannan hadisi. Kuma sababi mai ƙarfi da zai sa ka gode wa Allah shine kullum ka ringa tuna, kai, alhamdulillah, yanzu ka duba wannan ni da kafafuna, ka duba wannan ni da idanuna, ka duba wannan ni da lafiyata, kaza. Kullum ka ringa godewa Allah akan ni'imar da ya maka. Ni'imar hankali, in ka ga mahaukaci, kawa Allah godiya da kai ba mahaukaci ba. Kana ga mahaukaci ba yana tafiya, sai ya zo kawai ya share kwata ya bi ruwa ya sha. Kana kai kuma Allah ya baka hankalin da shi kansa kana ga bai daidai ba, balle kai ka aikata. To sai ka wa Allah godiya. Ana rana yana tafiya ba takalmi, kai kuma ba za ka gwada wannan ba, sai ka wa Allah godiya akan ni'imar hankali da kuma ni'imomi nau'insu daban-daban, wanda ko ɗaya daga cikinsu ba za mu iya irgawa ba. Kawai ka ɗauki idanu kaɗai, za ka irga ni'imomin ido, ka isa? Da Allah, a yau kaɗai megawatt nawa ka sha idonka? Inda a ce Nigelec tana kawo factory, a kake tsammani? A yau kaɗai gidanka kana tashi duk za ka kakashe ampul, ka tsaye da fanka, ka kashe tele. Don me? Saboda tsoron factory. Haka ne? Amma tun da ka fito ka rufe idonka? Ba ka rihe ba. Kuma ka kalli abin da kake so, ka kalli nesa, ka kalli kusa, ba abin da ya sha maka kai. In ka ce za ka irga ni'imar ido kawai, baka isa ba. Haka nan ta kunne, haka nan ta halce, haka hankali, haka lafiya, haka imani, ga sunan ni'imomi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To in kana so ka gode wa Allah, ka ringa kallon abin da Allah ya maka, ka bar kallon abin da Allah ta'ala bai maka ba. Allah ya jarrabi mutane daban-daban da ababe daban-daban, kai sai bai jarrabe ka da wannan ababen ba. To sai ka wa Allah ta'ala godiya akan wannan. Yan uwa masu girma, ya kamata wato duk wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi zuwa ga shiriya, ya samu hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya samu babbar ni'ima da zai ci gaba da wa Allah godiya wanda babu gaggautawa. Kasancewanka musulmi abun godiya ne. Annabi Yusuf alaihi salam ya wa Allah godiya akan musulunci. Ya ce, rabbi qad ataitani min mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadith, fatir samawati wal ardi, anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Sai ce me? Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Musuluncin nan Allah ya nuna mana ni'ima ne mafi girma. Ya ce, al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takshawhum wakshawni, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'imati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya ce a yau na kammala muku addininku tunda na amince muku musulunci, na kammala muku ni'imata tunda na amince muku musulunci ya zama addinin. Wallahi ka zama musulmi ba karaman ni'ima ba ce. Amma in kana so ka gane wannan abin da Annabi ya faɗa, in kana so ka gode wa Allah, ka kalli wanda ba kai ba, ƙasa da kai, kar ka kalli na sama da kai. In kana son wannan ni'imar da Allah ya maka, kana so ka gode wa Allah, ka kalli ni'imar, ka tsaya ka yi tunani a rayuwar waɗanda ba musulmi ba yanda suke. Ka ɗauki kai musulmi yanda kake. Allah ta'ala ya shirya maka wannan addinin naka, ya sa maka kariya ta ko'ina. In za ka shiga gida ga addu'a, in za ka kwanta ga addu'a, in ka taso ga addu'a, in za ka ci abinci ga addu'a, za ka hau abin hawa ga addu'a, ka more kuma a rubuta maka lada. Ba haka ba ne? Duk da shaidan yana bi yana mantar da mutane. Sannan kuma duk abin da za ka yi ga tsari. Idan ka kalli wanda ba musulmi ba yadda yake gudanar da al'amuran shi, kana jin cewa bai more ba, haka ne? To dukkan wata ni'ima inda za ka tsaya ka kalle ta haka take. Allah ka ganar da mu.
Mu gode wa Allah akan ni'imar musulunci da ya mana, sannan da ni'imomi da ya mana na zahiri da baɗini wanda ba ma iya irgawa. Allah ta'ala ka ƙara mana daga cikin ni'imominka. Akwai addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, yake cewa Mu'azu ibn Jabal, ya kai Mu'az, ya ce inni uhibbuka fillah, ina son ka dan Allah. Ya ce fala taqulanna dubura kulli salatin, bayan kowace sallah, fala tada anna an taqula, kar ka bar cewa Allahumma a inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadati. Allah ka taimake ni akan ambatonka da kuma gode maka da kyautata ibada gare ka. Kun gane ko? Ba Annabi ya ce mu yi ƙoƙari mu ringa kallon na ƙasa da mu don mu samu godewa Allah ba? To ya ce ga addu'a ka ce Allahumma a inni ala zikirika wa shukurika wa husni ibadatika. Allah ka taimake ni akan yawan ambatonka da gode maka da kuma kyautata bauta gare ka. Annabi yana cewa Allahumma ja'alni laka shakkaran, Allah ka sanya ni mai godiya a gare ka, laka zakkaran, mai yawan ambatonka. Allahumma ja'alni a'azama shukurika wa aksari zikirika. Allah ka sanya ni cikin wato masu yawan ambatonka, masu yawan cikin yawan godiyarka da ambatonka. Sannan Allah ka bani kariya da kariyarka. Annabi yake yin wannan addu'a. Kuma tare da haka fa Annabi yake cewa la uhsi sana'an alaika anta kama asnaita ala nafsi. Allah bana ban kyautata yabo zuwa gare ka ba kamar yadda ka cancanta a yi maka ko yadda ka yi wa kanka. To wannan hadisin yana nuna mana ‘yan uwa kullum mu kalli ni'imomin da Allah ya mana sai mu masa godiya. Allah ta'ala ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Mun samu minti 55, ban san ba lokacin sallah dai ya yake. Na'am, akwai hadari ko? To shi.